وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar 18 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar garin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna na cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Ali Imran. Ali Imran, Alaramma, ina muka kwana?
Za mu tashi aya 176.
Na'am?
Za mu tashi aya 176.
Za mu tashi daga kan aya ta 176. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Eh, ƙwarai da gaske. Haka yake. Kai mana tsallake Alaramma. Mu koma kan aya ta 175. Ni dai na san tabbas fawaid ɗinta ban bi ta kansu ba. To, kaji. Na'am, 145.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan abin da ya faru a wurin yaƙin Uhudu, sannan a ƙarshen yaƙin ga abin da ya biyo baya. Duk bayan Allah ya gama bayani sai ce inna ma zalikumush shaytanu, wannan kururuwar da wanda ya zo yana gaya muku cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, to wannan ba kowa ba ne, shedan ne. Yukhawifu awliya'a, kuma shi shedan yana tsoratar da masoyansa, yana tsoratar da waɗanda suka riƙe shi a matsayin majibincin al'amuransu ne, yana iya tsoratar da waɗanda suka yarda da shi ne, suka ɗauke shi a wata tsiya. Allah ya ce fala takhafuhu, da shi shedan ɗin da waɗanda suke biye masa gaba ɗaya, fala takhafuhu, kada ku ji tsoronsu, wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ya ce ku ji tsorona in har da gaske ku mu'minai ne. To malaman tafsiri suka ce Shi a wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama, wa alaikum salam, kafa da makfufa kenan. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama, sanu dai kaɗai, zalikumus shaytan, shi wancan da kuke ji da gani to shaiɗan ne. Da Allah ya ce wannan shaiɗan ne, to lallai shaiɗan, domin shi shaiɗan yana rikidewa ya fito a sura daban-daban. Ya yi haka a lokacin da ake zaman tattaunawa na irin matakin da ake so a ɗauka na cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Darun Nadwa a garin Makka. Ya fito musu da wani shiga da wani siga na tsoho. Aka ce, kai ba an gayyace ka wannan taron ne? Ya ce, eh, ni tsoho ne kawai daga Najadu. Ya fito a sigar tsoho mutumin Najd. Daga nan ne ma ƙila iyaye da kakanni suka samo wannan karin maganan. In yaro ya zama shaƙi baya ji a ce tsohon Najadu, shaiɗani kenan, wai ba za a fito a ce mai shaiɗani ɗin ba, sai a ce tsohon Najadu. To shi da Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma zalikumush shaytanu, wannan shaiɗan ne, yukhawwifu awliya'ahu, waɗanda yake iya tsoratarwa su ne waɗanda suka yadda zai iya musu tasiri, su ne waɗanda suke ganin shi a wani a wurinsu. Amma wanda bai yarda shaiɗan wata tsiya ce ba, ko zai iya haifar da wata tsiya na matsala a rayuwarsa, to shaiɗan ba zai iya tsoratar da shi da komai ba. Kuma shi tsoratarwan shaiɗan iyakantacce ne, kuma lokaci kaɗan ƙaryar da ke ciki za ta bayyana. Shi shaiɗan yana da masoya, majibinta al'amuransa a cikin mutane, su ne dukkan wasu maɓarnata, to masoya shaiɗan ne, da dukkan wasu fasikai masoya shaiɗan ne, da dukkan wasu kafirai masoya shaiɗan ne, da mulhidai. Amma muminai taƙiyai, waɗannan ba masoya shaiɗan ba ne. Waɗancan da muka lissafa a baya, ire-irensu su ne waɗanda shaiɗan yake iya tsoratar da su. In ya ce musu a yi sai su yi, in kuma ya ce a bari su sai su bari, saboda suna ganin shi ɗin ya isa ya yi wata tsiya. Wannan su ne rundunar shaiɗan da Allah ya faɗa a wata ayar, ya ce ula'ika hizbu shaitan, waɗannan su ne tawaga taron gayyan shaiɗan. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, kuma taron gayyan shaiɗan waɗannan su ne taɓaɓɓu asararru. Da Allah Maɗaukakin sarki ce fala takhafuhum, tsoro a ɗabi'ance mutum yana da ɗabi'a ta tsoro. Idan abin da ɗabi'ance a ji tsoron shi ba matsala ba ne, a iya jin tsoron shi. Don ka ji tsoron shi wannan ba za a ƙirga ka a cikin waɗanda suka gaza ko suka kasa ko suka yi laifi ba. Amma akwai abin da asali bai kamata a ji tsoron shi ba. Idan aka ji tsoron irin wannan, to wannan tsoron zai iya zama damuwa akan wanda ya ji tsoro ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Da Allah ya ce fala takhafuhum, to lallai abin da yake nufi shine shi wannan shedan ɗin la yu'athir fikum takhwifuhu, tsoratar kuwa da yake muku, kar ku yadda wannan tsoratarwan nashi yayi tasiri akan ku. Idan yayi tasiri akan ku, sai ku zam kuna jin tsoronsa, ku yi watsi da al'amarin jihadi. Allah ya ce wa khafuni in kuntum mu'mini, lalle ku ji tsorona ne ni Kada ku tasirantu da su shedanu da masu yaɗa ƙarya don su firgita ku ko su razana ku ko su tsorata ku. Kar ku tasirantu da waɗannan, ku mayar da hankali wurin kula da addininku da kuma yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Da Allah ya ce in kuntum mumini, wannan sharaɗi ne. Sharaɗin ku zama muminai shine lallai kar ku ji tsoron shedan da abin da yake yaɗawa na ƙarya a cikin ku. Ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai. Idan kuka yi haka ne, to tabbas kun zama cikakkun masu imani da Allah ɗin kenan da gaske. Ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji. Fa'ida ta farko, a wannan ayar Allah ya bayyana tsananin adawa da shaiɗan ya daɗe yana yi ga Banu Adama, ‘yan Adam kenan. An gane jama'a, irin ƙiyayyar da yake musu ne yasa duk wani aikin alkhairi sai ya tsorata su ya hana su yi, kuma duk wani aikin sharri da ɓarna sai ya sauƙaƙa musu, ya nuna musu ba komai ba ne, ya kuma tura su ya ingiza su su aikata. Shi dai burinsa kawai su halaka kamar yadda shi ma ya halaka. Allah ya tsare mu. Yana yin amfani da salo-salo mabambanta na halakar da mutane. A cikin salo ɗin da yake amfani da su akwai tsoro da yake jefawa a zukatan masoyansa, waɗanda suka yarda da shi suke bin sa, suka ɗauke shi liman, yadda ya yanka haka za a ci, yadda ya dama haka za a sha. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta biyu, shi shaiɗan a kullum in kaga yana tsaye yana ba da tsaro da kariya, to yana ba da tsaro da kariya ne kawai ga waɗannan waliyan nasa, domin Allah ya ce yukhawwifu awliya'ahu, ay yukhawwifukum awliya'ahu. Shi shaiɗan yana tsoratar da ku ne, ku ji tsoron masoyansa, ku ji tsoron rundunarsa, ku ji tsoron majibinta al'amuransa. An gane jama'a? Kenan a nan tafsirin ayat ta biyu, fala takhafuhum, a yukhawifu awliya'a, wanda ya yarda da shedan, shi shedan yake tasiri a kansa. Tafsiri na biyu shine yukhawifukum awliya'ahu, akwai takdiri, ay yukhawifukum, yana tsoratar da ku, awliya'ahu, waliyansa, masoyansa ne. Kaga yana ba su mene kenan? Yana ba su tsaro da kariya. Dan duk wanda ka je ka tsaya wanda zai fada da shi, kana cewa kai kai a hankali, wannan kashi ɗaya ne da shi, kana shigan shi zai balla ka. Me yake nunawa kenan? Wannan ɗin da kake ce ma haka shine kake ƙauna yasa kake gaya masa haka, ko wancan da za a yi faɗan da shi kake taimaka masa? Wanne ne a ciki jama'a? Eh, zai iya zama na farkon ne ko? Kai ka san wancan ɗin haka yake, amma in wancan ɗin ba haka yake ba, ka zo ka ce ma wannan haka yake, yanzu aka taimaka? Eh, shi na biyun wanda ake ce mishi kai kiyaye shi, ai wanda ake cewa a kiyaye shi. An gane jama'a? To shedan duka yana yin wannan. Idan mutum ya yarda da shi, sai ya mayar da shi wawa sakarai. Sai ya fito zai yi abu mai mahimmanci, sai shedan ya ce karkai, ba sa'a, ko zai juya ya fasa. Sannan kuma duk da haka din, in ya samu dama ya ga wani zai ɓata mai shiri akan wannan ɗin da yake mishi ɗa'a da biyayya, zai bi duk hanyar da zai bi ya hana wancan ɓata shirin da shi ɗan yake yi akan wannan. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ƙa'ida ta uku da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wannan yana nuna mana lalle shi mumini wajibi ne ya zan baya tsoron waliyan shaidan. Dole ne kawai ya zan baya tsoron su. An gane jama'a? To tsoro akwai na ɗabi'a ko wanda yakan shigi mutum, shi mutum ma bai sani ba, sai abu ya faru sai ya gane ya ji tsoro.
Mutum yana iya ganin abin da zai tsorata shi kuma ya tsorata, yana iya jin abin da zai tsorata shi kuma ya tsorata, musamman idan ba shi da abin da zai tunkuɗe masa wancan abin da zai tsorata shi ko ya firgita shi. An gane jama'a? To yanzu irin wannan tsoron, shaiɗan ka cikin dare ya fito maka wata sura mai ban tsoro, in ka ji tsoro irin wannan ne Allah ya hana? Ko ba irin shi ba ne? Eh? Amsar ita ce, shin yadda shaiɗan ya fito ya bayyana ma mutum, shi mutum ɗin yana da ikon yadda zai yi ya tunkuɗe shi? Yana da yadda zai yi ya faɗa da shi, ya kawar da shi, ko bai da shi? Yawwa, in yana da shi zai iya faɗa da shi, to bai kamata ya ji tsoron ba. An gane jama'a? Wani abin tsoron ma shi yake ƙara ma shaiɗanun tsiya. Inda bai kamata ka ji tsoro ba, su suke tsoronka, kai sai ka je ka nuna kana jin tsoronsu, su ce, au, ka san shi kuma zaƙewa irin ta ɗan rainin wayau. Ya zo yana ganin cewa baka yarda da shi ba, an gane? Kana zuwa sai ga ya ka karɓe shi hannu bibbiyu, ka shimfiɗa masa tabarma, ka ce a kawo masa ruwa ya sha, daga nan sai me? Da yana ɗari-ɗari, sai ya saki jiki, duk tsiyar da ya ƙullo a zuciyar shi a ran shi ya baje maka. An gane jama'a? Haka shedanu suke. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. An yi wasu mutane suna neman tsari, neman a ba su tsaro, wanda zai ba su tsaro ɗin su ne wasu daga cikin aljannu. Su aljannun da suke ganin mutum ya fi ƙarfinsu, mutum ɗaya zai iya rugurguza aljannu 100. Sai suka ga in an zo wuri ana cewa, ya sarkin aljannun wannan wuri, muna roƙonka ka tsare mu, ka kare mu daga sharrin wawayen cikin aljannu, wanda shi ɗin kansa yana neman yanda zai yi ne. An gane jama'a? Yanzu idan ya ji haka me zai faru? Eh, sai ji isa, sai cutar. To hakan yake, irin abin da za ka iya tunkarar shedani ka make shi, wallahi karkai wata wata. Amma mu yau tsoron mu ma ta gaba da ɗabi'a ce. An gane tsoro ta gaba da ɗabi'a? Akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na gaba da ɗabi'a wanda kwata-kwata ma bai kamata ba. An gane jama'a? Wani kowa fa a firgice yake. Sorry to say, ko ba haka ba ne? Wai haka ne ko ba haka ba ne? Eh? Wai kowa ba a firgice yake ba? Eh? Yanzu kowa tsoron shi bai wuce gejin da ya kamata ya tsaya ba? Eh? Haka ne? To bare mu yi da kai. Naka ya wuce ko bai wuce ba? Eh? To, ni dai ba zan ce muku bai wuce ba. Kawai ba wani ɓoye-ɓoye, ya wuce. Akwai abin da a ji tsoron shi, akwai abin da ba a ji tsoron shi ba, amma mu yau duka tsoron shi muke ji. Hanya kawai in aka ce bandit sukan bi hanyar, wani ba zai taɓa bin wannan hanyar ba. Eh? To ashe kana ciki kai ba, kalla. Eh? Ba za ka bi ba ko? Eh? Na'am?
A bi hanyar. Ta ji ko? Wai dan suna bi hanyar suna wucewa. Ina jin a bara ne, ina gona lokacin nan da yamma wurin ƙarfe, a'a, wurin ƙarfe 11 ne, wani ɗan uwa ya kira ni yana shaida min akwai zama na majalisar malamai. Ya ce a sai dai ku wakilce mu, ni ina gona. Ya ce kana gona? Na ce eh, kuma gaskiya in na je gona nakan ɗan jima. Sai ce da nisa ne gonar? Na gaya mishi location ɗin. Ya ce to ai mitin ɗin da za mu yi ƙarfe 5 ne na yamma. Na ce na sani, ai wannan lokacin ma muna tsaka da aiki, nakan kai magariba a wurin. Ya ce wallahi malam ka ganni nan? Na ce mishi eh. Ya ce wallahi duk inda aka ce 5 na yamma ta yi, daidai da makarantar day na Ƙofar Gayan, wallahi ba zan wuce nan wurin ba. Yanzu da Allah wannan ba tsoro ne over ba? Eh, still wani ya taɓa kira na, still ina gonan, ya ce an sa zama yana da muhimmanci in halarci zaman. Na ce ba na nan, ina gona. Ya ce ai muhimmancinka a taron, in ma zai yiwu a zo gonan naka ne a yi mitin ɗin da kai a gonan. Na ce in za ku iya, bismillah. Ya ce a ina ne gonar take? Na gaya mar wurin. Ce kai malam, eh, ce kawai sai dai ka dawo. Na ce ya za ka ce sai na dawo, ku zo mana. Ya ce kawai ana yin shahada ran Juma'a, mu ka sami mai shahadan mu ran Talata. Yanzu da Allah wannan ba tsoro ne da ya wuce kima, ya wuce iyaka ba? Eh, kuma na san duka mutum biyun nan da muka yi wayan nan da su za su ga karatun nan ko su ji, za su san an yi haka. Ina faɗan suna kuma duka kun san su, amma ba zan faɗa ba. To irin wannan tsoron, fala takhafuhum, wallahi wani abin ya jita-jita ne kawai. An fa taɓa yaɗa jita-jita. Ina jin ko tayan mota ce ta fashe ne a nan Ƙofar Gayan, aka ji ƙara cikin dare, aka kama guje-guje, aka ce ga bandit nan. Abinda zai baka mamaki, wai bandit ɗin an ce a Ƙofar Gayan ne, amma wanda yake boda, bakin boda ƙaura, jarumi jarumi shine wanda ya iya tsayawa ya rufe shagon shi kafin ya gudu. Yanzu dan Allah wannan ba tsoro ne oba ba? Wallahi fala takhafuhum wa khafuni. Akwai tsoro na ɗabi'a, abin da zaka iya tinkaran shi to bai kamata ka ji tsoron shi ba. Ka tinkare shi kawai, ka nemi taimakon Allah. Kuma ran da ka tinkare shi ka nemi taimakon Allah, Allah ya baka sa'a akan shi, to kai ka kawar da wannan matsalar, kuma ka kawar mu mutane da yawa ita ma wannan matsalar. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, malam ya ce bar ku ji wannan fa'idar mai muhimmanci. Annahu kullama qawiya imanul insani billahi qawiya khawfuhu minhu. Duk lokacin da imanin mutum ya ƙara ƙarfi, to tsoronsa da Allah yana ƙara ƙarfi. An gane jama'a? Imani na ƙara ƙarfi, tsoron Allah yana ƙara ƙarfi a cikin zuciyar bawa. An gane wannan? To ku biyo mu zuwa ga fa'ida ta gaba. Aidan kullama qawiyal imanu billahi qawiyal khawfu minhu wa dha'ufa al-khawfu min awliya'i shaitan. Duk lokacin da imanin mutum ya ƙara ƙarfi, to tsoron shi da Allah yana ƙara ƙarfi ne, kuma tsoro da yake ji na waliyan shaiɗan raguwa yake yi. To mu na mu tsoron da muke ji na waliyan shaiɗan yana raguwa ne ko ƙaruwa yake yi ne jama'a? To me aka yake nunawa?
Tsoronmu da Allah yana raguwa. Duk lokacin da tsoronka da Allah ya ƙaru, to tsoronka ga wani Allah raguwa yake. Idan ko tsoronka ga Allah ya ragu, to wannan yana nuna tsoronka da Allah ne ya ƙaru. An gane? Tsoronka ga wani Allah ya ragu ya nuna cewa tsoronka da Allah ya ƙaru ke. An gane jama'a? Ba za ku taɓa fahimta ta ba na sani, amma zan gaya muku. Akramaka Allah, ba irin wannan ganewan da kuka yi ba na nan gaba. A aiku masha Allah, ni waɗanda ke gabana nake magana, duk zan gama maganan. Ƙara ƙwaƙwaran ƙara yanzu aka yi kafin in ce subhanaka Allahumma, wanda za su yi karo a wurin fita ta ƙofofin nan Allah kaɗai ya san iyakansu. Ko ba haka ba ne? Kuma karatun ake yi a daidai wannan gabar. Yasa na faɗa tun ɗazu aka rama kalla, na ce yawan mu a firgice muke fa, sai ka gan mu haka kaman a natse, amma natsuwar sai a hankali. Allah ka shiryar da mu. Daga cikin misalai irin yadda muka ruɗe mu hargitse in ƴaƴanmu ba su da lafiya a yau, jiya haka muke yi, haka iyayenmu suka yi. Tambaya nake yi, dan Allah, haka suka yi? Sai ka kwanta rashin lafiya kawai, su kuma ma iyayensu ba haka suka yi musu. Mu gara mu ma a riƙa kai mu asibiti, su iyayensu ina suke kai su? Eh, ai sai dai ai jiko a jika mishi maɗaci ya sha, kuma wallahi sai a hakan sai ya tafi gona. Ko ba haka ba ne jama'a? To mu dai za a ba mu magani, ai mana allura, a ce kwanta a gida. To amma mu ya muke ma 'ya'yanmu? Kaga magidanci yana ta rusa kuka, lafiya wane ne ba lafiya, rai ga hannun Allah. To sai me? Dan Allah sai me? Kai ka faɗa fa rai ga hannun Allah. Eh, sai a bar ma Allah al'amarinsa. Ba za ka tozarta amanar da Allah ya baka ba. Amma tsoron da muke ji akan wani abu in ya samu iyalanmu ko ‘ya'yanmu yana wuce over jama'a. Sai kaga an ruɗe, an hargitse gaba ɗaya. Duka wannan bai kamata ba. Ku riƙa bin abubuwan a sannu a hankali. Malam ya ce, sun ma'alam, lallai ka sani, annal ulama a rahimahumullahu qalu, malamai Allah ya ji kansu da rahama sun ce, innal khawfa yanqasimu ila aqsam, tsoro ya kasu kashi kashi. Al-awwal, nau'in tsoro na farko, khawful ibada, tsoro na ibada. Wa huwa khawfu sirri alladhi la yakhafu fihi al-insanu shay'an khafiya. Shine tsoro na sirri wanda yakhafu fihi al-insanu shay'an khafiya, mutum ya zam yana jin tsoron boyayyen abin da bai gani ba. An gane? Waye ga Allah ne a nan? Eh, to waye baya jin tsoron Allah a nan? Eh, ai dole mu ji tsoron Allah duk da ba mu gan shi ba ko? To irin wannan shine tsoro na ibada. Kai baka ga abu ba amma kana tsoron sa, tsoro na ibada kenan. An gane jama'a? Malam ya ce ka khawfihi min alwaliyil mayyit, kamar yadda wasu suka riƙa jin tsoron matattun waliyansu da suka ce sun mutu, aw min ash-shaytani, yadda wasu suka riƙa jin tsoron shaytan, aw ma ashbaha zalik, ko abin da ya kama da wannan. Kun san akwai masu tsoron shaytan? Kun sani? In ka ce shaytan la'ananne, su ce ka bari, kar ka jaza mana fitina. To shi shaytan me ya yi? An gane?
Su kuma shaidan suke bauta masa. Suna da tsari na wani tambari mai ƙaho, wai ƙahon shaidan ne, ga kuma ido ɗaya a tsakiya, shi kuma alaman dujal kenan. Suna nan a wasu sassa na duniya suna gudanar da rayuwarsu a haka. Irin wannan tsoron da makamantansu, malam ya ce wa hadha ibadatun, wannan ibada ce, wala yajuzu illa lillahi azza wa jal. Kuma irin wannan tsoron ba ta halasta sai ga Allah mai girma da buwaya shi kadai. An gane jama'a? Abu ne kai baka gan shi ba, baka ji shi ba, baka ga alamansa ba, kawai wani ya zo ya gaya maka ka hautsi ne ka ruɗe. An gane? Yanzu tsakani da Allah, irin wannan tsoron ya kamata? Eh, za ka yi abu a ce kai ai waliyi wane ya hana. An gane? To yana gani na ne. Akwai fa wanda aka ce zai yi abu ya rantse da Allah akan ƙarya, amma an ce to rantse da sheyinka, kai ba zai yiwu ba. An gane? Shehun da ya mutu tintini, to me zai iya maka kuma daga nan wurin? An yi magana ya ce kai gara Allah, sai ka daɗe kana mishi yana haƙuri. Shi ko shehi yanzu sha yanzu magani yanzu yanzu zai kama ka ta ina da wani hannun? An gane jama'a? Irin wannan tsoro shine tsoro na ibada wanda ba a yin shi ga kowa in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Asani na biyu, khawfun tabi'i, tsoro na ɗabi'a. A ɗabi'ar ɗan adam akwai wani nau'i na tsoro da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da shi, kuma kowaye kowaye, an gane jama'a, kowa yana da irin wannan tsoron, sai dai na wani yafi na wani. Ya tare insana bi sababi wujudi ma yukhafu min, irin wannan nau'in tsoron da yakan sami mutum saboda samuwar abin da shi mutumin yake tsoro. Wa hadha la yulamu alaihi al-abdu, irin wannan ba a zargin mai jin irin wannan tsoron na ɗabi'a. Malam ya ci gaba da cewa illa an yakuna sababan fi tarki wajib, sai dai idan wannan tsoron ya zama sanadi na ai watsi da wani aiki na wajibi da ya wajaba a yi kaki saboda tsoron wancan tsoron. Ka aje irin mutane a gida, yanzu wajibi ne ka je ka nemo ka bata ta ci, ko ba wajibi ba ne? To ka saba gona kake zuwa, sai a ce bandit na bin hanyar gonan, ka ce wallahi ba za ni ba, sai dai kawai a sanyi na yi. To sai a zauna a mutu? Jama'a, sai a zauna a mutu? Yanzu wannan tsoro ne na ɗabi'a ko ya tsallake tsoro na ɗabi'a? Tsoro na ɗabi'a shine in ka hange su ka ruga da gudu. Wanda ya tsallake tsoro na ɗabi'a, ya wuce tsoro na ɗabi'a, shine kawai dan an ce sukan biyo ta nan ka ce na daina bin hanyar. A ai a ɗabi'ance bai kamata ba kawai. An gane? Wai an gane jama'a? Akwai wanda yanzu ko nawa zaka bashi shi ba zai je Zamfara ba. Wani ko nawa zaka bashi akwai sassannin da ba zai je su ba, ba zai je waɗannan garuruwa ko ƙauyaku ko ƙananan hukumomi ba a jihar Katsina. Haka ne? To me dalili? Eh? To ai kai ba hallaka sai idan an ga halakan. Ko? Amma ba halakar, to me zai sa kai ka ce ba za ka kai kanka ba halaka ba? Kai ka kirkiri mahallakan da kanka kenan, kuma ka haɗa kanka zuwa. Kuma wallahi galibi irin wannan ɗin ana yin amfani da shi propaganda ce kawai ta ƙarya. Mafiya yawan wuraren da ake waɗannan maganganu, wallahi in ka je sai ka ga mutanen wurin kawai suna rayuwarsu. Da yawa, ban ce duka ba, akwai inda wallahi ana cikin bala'in da gaske.
Allah kawo mana ƙarshen wannan fitina. Amma wallahi wasu wuraren yanzu an yi lokacin da in dai ka bi hanyar leprosy za ce inna lillahi inna ilaihi. Mutane ma suna da gidaje da filaye a Maɗaci, suna neman mai saye an rasa. Saboda me? Eh, wai akwai bandit, ana banditry a wurin. Wallahi in ka je kuma sai ka ga mutanen wurin su ba su san ma ana yi ba, suna rayuwarsu kuma suna gudanar da abubuwansu normal. Abin haɓo ne bijirowa yake. To in saboda abu haɓo mai bijirowa, kai sai ka kasa yin abin da ya kamata ka yi. Irin wannan tsoron shine ba a so jama'a. An gane jama'a? Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa wa illa, in ba haka ba, fa innal abda la yulamu alai. Tsoro na ɗabi'a ba a zargin wanda ya ji irin wannan tsoro na ɗabi'a ɗin. Wa qad waqa'a min al anbiya'i alaihim salatu wassalam. Irin wannan tsoro na ɗabi'a har annabawa sun duka jin irin wannan tsoro na ɗabi'a. Qala Allahu an Musa, Allah madaukakin sarki yayi magana akan Annabi Musa ya ce fa asbaha khaifan, fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab. Annabi Musa ya wayi gari a cikin wannan gari na Misra khaifan, cikin tsoro, ya taraqqab, yana ɗari-ɗari, yana fargaba, yana jin tsoro. An gane jama'a? Me yasa ya wayi gari yana jin tsoro? Saboda abin da ya jiya, in aka gane akwai matsala. Yana yawo a cikin gari ne kawai sai ya ga wasu mutum biyu suna dambe. Ɗaya ɗan ƙabilar Banu Isra'ila ne, ɗayan kuma Baƙibɗe ne, ɗan ƙabilar Fir'auna. Ya nemi ya raba su faɗa, shi wannan Baƙibɗe ɗin ya ƙi bari, ya sa hannu ya hankaɗe shi, ya ture shi, sai ya faɗi ya mutu. An gane? Ya faɗi kawai ya mutu. Ɗayan ya ce to a'a, mu haƙa mu binne, ba wanda zai ci. Na yi maka alƙawarin ba zan gaya ma kowa ba. Ce to shi kenan. Washe gari Annabi Musa shi dai bai gamsu ba, bai natsu ba, yana jin tsoro. Sai ga wannan da suke dambe da wani jiya, a sanadiyyan shi Annabi Musa ya ture wannan ya mutu. Sai ga shi shi kuma dai ana dambe da shi a nan wurin da wani. Annabi Musa ya dube shi ya ce innaka lagawiyyun mubin. Kai amma kai shaƙiyi ne, cikakken shaƙiyi. Kai ba kai ne jiya na zo raba ku faɗa a nan wurin abin da ya faru ya faru ba? Ya taso ya masa faɗa, shi kuma sai ya ce ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams? Shi da yayi alƙawarin ba zai faɗa ba. Ai sirri in ya wuce zuciyarka to ka ɗauka kawai an sani. An gane? Dan za ka ɗauki wanda ka yadda da shi ka ce mishi amana, shi kuma zai ɗauki wanda ya yadda da shi ya ce mishi mene? Amana. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? To irin wannan tsoron da yi jama'a, tsoro ne na ɗabi'a, babu laifi a kai. Haka Allah maɗaukacin sarki ya faɗa yana yin magana da Annabi Musa lokacin da ya jefa sandarsa ta rikide ta zama macijiya tana tafiya. Qala khudha wa la takhaf. Sai ɗauki sandarka, kar ka ji tsoro, ka daina jin tsoro. Wannan ya nuna Annabi Musa ya ji tsoron ne. An gane jama'a? Sai Allah ya ce mishi a ɗauki sandarka, ka daina jin tsoron ba. An gane? Haka Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka zo su gaishe shi, su kawo masa ziyara, su wuce su halaka mutanen Annabi Lut. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa.
Ya kawo musu gasasshen ɗan maraƙi, naman sa gasasshe lafiyayye. Ya ga ba sa miƙa hannu suna ci, sai ga kai, ni ban gane ma waɗannan mutanen ba. Daga nan sai fara ɓoye tsoronsu a cikin ran shi, yana jin tsoronsu amma bai nuna musu ba. An gane jama'a? Kun ga wannan duka dangin tsoro ne wanda yake na ɗabi'a. Dan mutum an same shi da wannan, dole ne ma kowa yana da shi, sai dai na wani ya fi na wani. Nau'in tsoro na uku, khawful jubana, tsoron matsorata, tsoron ragwage. Wa hadha huwa sayyi, wannan shine mummunan al'amari. Fal jabanu, kaga jaban, rago, ya khafu min kulli shay, komai ma tsoron sa yake ji. Hatta law harrakatir rihu sa'fatan, inda iska, barka da sauka ya shugaba, barka da madan ganinka, da iska za ta zo ta kada sa'afa, shine reshen dabino, sai kaga ya ruga a guje, sai kaga ya zabura. Laqala hadha sautu madafi, sai ce kai ni na ji sautin bama bamai, ana harba bama bamai a ina malam? An gane, li'annahu jaban, domin shi rago ne matsoraci. Wa lihadha la ya'tihi an-nawm, saboda haka ne sai ya kwanta ya kasa bacci. Kama qala Allah ta'ala fi ma sabaq, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayar da muka wuto, aya ta 154. Thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Sannan bayan wancan tsananin damuwa da kuka haɗu da shi a wurin yaƙin Uhudu, sai Allah ya saukar muku da natsuwa, kwanciyar hankali, rashin tsoro, har kuka yi bacci. Mai jin tsoro baya bacci, ko yana yi jama'a? Eh, baya iyawa ne, ba wai ba zai yi ba ne dan baya so yayi, yana fa so yayi baccin, amma wallahi ba zai iya ba ne. Tunane-tunane kawai sun ishe shi. Allah shi kyauta. Na sha ba mu kissar wani magidanci da mai gadin shi, ko? Ai mun ma san kissar. To ita eh, Alhaji ne yana da gidansa na bene, ko? Kuma yana da mai gadi, shi ya tara, shi kuma mai gadin bai da ko sisi. Shi kuma alhajin yana jin tsoro ƙwarai da gaske, ya kulla ko'ina, sannan yana saman bene, amma duk in iska ta kada sai ya tashi, yana tsorace a firgice, ya leƙo ta wundan saman bene ya riƙa hangen me ke faruwa ne, baya iya bacci. Ya sa mai gadi ne don ya kula da shi. Shi duk in ya tsorata ya leƙo ta windo zai ga mai gadi a tsakar gida kawai yana ta bacci, ya kwanta yana bacci a binci. Yayi fada, yayi fada, yayi fada, ba abin da bai mai gadin nan ba, ya ke daina bacci a wurin gadi. Ta rana suna fira da abokin shi, ya ce, kaga mai gadin nan, ni ban san wa ke gadin wani bani da shi. Na aje shi a gidana, ina biyan shi albashi, ga iyalai na ba su wurin zama a BQ, wai dan ya mana gadi, amma wallahi ni duk in na leko cikin dare zan gan shi yana baccin sa kawai. Ce haba, kaga daman yayi ne? Ce wallahi ba yadda ban yi ba, ya ki ya bari. Ya ce wallahi kai ka so yayi. Ce me kake nufi? Ya ce in ba ka so yayi baccin ba, ba zai yi ba. Ya ce kamar yaya? Ya ce ka haɗa shi da wata irin miliyan 1 nan, ka gani zai sake baccin? Ya ce to shi kenan. Da safe ya kira mai gadi, mai gadi ya shigo a tsorace, yana ce abin da aka saba ne za a yi.
Faɗa an gan shi yana bacci. Ce, "Baba mai gadi, ka yi haƙuri da ni. Na daɗe ina maka tsawa, ina gaya maka maganganu san raina, bayan kana iya bakin ƙoƙarinka. Bacci ni'ima ce. Kawai sai a ce mutum ba zai bacci ba? Ka yi haƙuri, don Allah ka yafe mu." Ya ce, "Wallahi Alhaji, ba komai, na yafe." Ya ce, "Ga ɗan wannan ma, ka ɗan je ka ɗan ƙara jari." Ce, "Menene wannan, Alhaji?" Ya ce, "Kuɗi ne a ciki, naira miliyan 1." Ce, "Miliyan 1 ina za a kai?" Ce, "Naka ne, kyauta na baka." Mai gadi ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi godiya, ya roƙi Allah, Allah ya ji kan iyayen Alhaji. Ashe wannan kukan na ban kwana da bacci ne. A wannan daren shi kuma ya rungumi miliyan 1 ya kai ɗakin shi a biku da shi da iyalin shi ya ɓoye. A wannan daren Alhaji ya ji iska fufufufu haka ta motsa, ya tsorata, ya farka firgigi, ya tashi yana leƙowa ta windo, kawai sai ya ga mai gadi da tocila yana kaiwa yana komawa, yana haska ko ina da ko ina. Eh? To yana da abin da zai hana shi bacci yanzu. An gane jama'a? To tsoro dai na aljubun na ragwantaka wannan bai dace da musulmi ba. Musulmi baya samun irin wannan tsoro din. An gane jama'a? Fa'ida ta shida dan mu tike a gaba. Alkhawfu min Allah huwa min muqtadayatil iman wa mustalzamatihi. Jin tsoron Allah imani ke haifar da haka. Sannan kuma in akwai imani, to ko shakka babu sai an samu tsoron Allah. An gane? Imani ke sa a ji tsoron Allah, kuma jin tsoron Allah ɗin in akwai imani sai an same shi. Kenan in kaga ba jin tsoron Allah, imanin ne ya ragu. Idan kuma aka ga tsoron Allah ya ragu, to a gane ta nan ma a gane cewa imanin da sauƙi. Sai ƙoƙari a nemi magani dan kar ya ci gaba da raguwa har a rasa shi baki ɗaya. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu, sai mu kwana anan. Dan Allah mu buwayi da ɗaukaka ya kai mu gobe, sai mu tashi daga aya ta 176 insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyara. Ya haƙuri tukuna da Allah. Mu gama tsaf tukunan, an ce lokacin tambaya sai a yi. Ko? Kafin mu je ga tambayoyi din, yau muna da babban bako. Ga shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na yankin Kudu. Allah ya ba shi iko yau ya samu ya kawo mana ziyara. Na san mun yi waya da shi da daɗewa, ya ce ina nan zuwa, to hidimomin suna da yawa. Kuma aikin shi da yake yi a Sabon Gari ne, yanzu ma aikin ya baro ya zo. Muna godiya ya shugaba, Allah ya ƙara muku lafiya. Allah kuma ya saka da alkhairi. Za mu ba shugaba dama ya sa mana albarka, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah ya shugaba. Na'am? To a karkare tambayoyin? To duk wacce tambayar sa ta yau wacce ta shafi karatun yau ne kai tsaye to yayi. In kuma bata shafi karatun yau ba, to ayi haƙuri da ita. Muna da sauran kwana ko uku ne ko shida ne nan gaba kafin mu rufe. Sai a karkare ko?
Kwana shida.
Bismillah, eh? A'a.
To, to, to.
Eh, na'am. Wa alaikum assalam. Amin. Da ma akan farashi ma fagas suka karyar suka gudu. To. Eh. Ai ni wurin ina zuwa ne sosai. Ina bin hanyar kuma ina zuwa wurin sosai.
In ka je wurin daga nan kai, in kana nan aka ce sai ka riƙa jin labarin maɗaci, sai ka ji sai a hankali, sai ka ɗauka maɗacin ma ba kowa, duk an gudu. Wallahi in ka je kuwa kasuwar maɗaci ma kawai ta ishe ka. Yadda za ka ga haja-haja, ba wata alama na cewa wai akwai wata damuwa. An gane jama'a? To irin wannan kawai daga ka ji labari sai ka ruga a guje, wannan tsoro ne over, sama da na ɗabi'a, bai kamata ba. Ka natsu, ka tara hankalinka a wuri ɗaya kuma kai abin da ya kamata. An gane? Allah ya dace da mu. Na'am. To shikenan, bismillah ya shugaba, an gama tambaya.
An gama?
Insha Allah.
Kasan mu cika son mu raba karatu da tambaya ba.
To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum. Muna ma dai Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wadda cikin ƙudurarsa ya so mu haɗu a wannan wuri a yau. Mukan ɗan zagaya wuraren karatuttukan da malamai suka ba da lokacinsu suna karantarwa irin wannan. Amma abin da ya faranta mana rai da na zo na ga masallacin maƙil, kuma an natsu, kuma a watan da ake buƙatan a natsu don sauraron littafin Allah. Allah ya ba mu ladan azumin gaba ɗaya da kuma ladan karatuttukan da ake mana a watan Ramadan. ‘Yan uwa, jawabin duk da zan yi bai wuce abin da aka sani ba. Wato mu shajja'a juna, mu ƙarfafa juna akan wannan ibada ɗin wadda Allah ya halicce mu don shi. Kun ga kaman jiya jiya ake maganar Ramadan, Ramadan ya zo har mun ci ƙarfinsa. Ba mu sani ba, Allah zai ba mu aron lokaci mu ƙarisa shi, Allah zai karɓi ranmu kafin azumi ya ƙare, wallahu a'lam. Domin wasu an fara da su, ba a ƙare da su ba, sun koma zuwa ga Allah. To idan Allah ya ba mu dama, ya ba mu aron lokaci, to a waɗannan 'yan kwanuka wanda suka rage, to kamata ya kowa ya yi tunani. Watan Ramalana wata ne wanda yake ya fi waɗannan watanni waɗanda muka wuce wanda ba Ramalan ba. Musamman gashi za mu doshi goman ƙarke. Duk ibadan da mutum zai yi, ya sani yana ibada ce mai tsadan gaske, ya yi taka tsantsan da duk abin da zai zo ya ɓata masa ibada. Domin asara da kuka ganta ta ibada ta fi komi zama hasara. Ina jin mun duba cikin Sunan Abu Dawud, za mu ga wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idan musulmi ya sakaci sallar la'asar ta kubuce masa a cikin jam'i, asaran da ya yi na rasa wannan jam'in sallar la'asar ta fi tsanani gare shi da a ɗauko iyalansa gaba ɗaya da dukiyan da ya mallaka a duniya gaba ɗaya a ƙona su gaba gare shi. Kaga ko yanzu musifar duniya ita muka fi ɗauka musifa. Dan mutum ya ɗan breaking down ɗin yar wata 'yar 100,000 ta ɗan tasgaro, sai ga ana zuwa ana masa jaji, Allah kada Allah ya maimaita, Allah ya kiyaye, Allah ya maida alheri. To asaran ibada ta fi ta muni. To balle a ce Ramadana musulmi yayi sake, yayi wani ibada amma ya bata ibada, to babu hasaran da ta fita. Kaman yaya? Misali, na shigo nan na ga bayan Allah, wani bawan Allah a ɓoye ya sai dabino ya raba ma mutane.
Don fa'idan da ya ji malamai sun yi ishara da hadisan da suke ishara akan falalan wanda ya ci da mai azumi koda da dabino ne kuwa. Nau'i ne na ibada ai ko? To, me ke bata shi? Ya zama ga aikin an yi amma kuma a wajen Allah babu shi. Muhimmin al'amari a ciki ikhlasi. Duk abin da za ka yi na ibada a cikin wannan wata ko ba a wannan wata ba, ka yi takatsantsan ka ga ka yi shi don Allah. Malamai suna nuna mana abin da ake kira ikhlasi kuwa, da bayyananka da ɓoyanka a wajen ibadan nan duka ɗaya ne. Da abin da za ka yi shi a bayyane da wanda za ka yi shi a ɓoye ya zama duka ɗaya. Manufarka don Allah, ma'ana an daɗaɗa maka ko an munana maka, kada ta canza maka ibadar da za ka yi ma Allah. Kullum nakan ba da misali da wani abu da ya taɓa faruwa a shekarun baya ga wani bawan Allah wanda yake tsohon ma'aikacin gwamnati ne, ya yi ritaya, ya sami kuɗinsa mai nauyi, ya zo ya ga ba abin da ya kamata ya riƙa yi illa ya riƙa taimaka ma addini. Amma babban matsalan, karatun bai yi zurfi ba. Lokacin ana amfani da janareto, ba yanzu da sola yayi yawa ba. Ya sami limamin masallacin ya ce, nawa ne fetur za a riƙa cika shi? Aka ce ₦5,000. Ya ce, to duk ga 5,000, in ya ƙare kuma a gaya mun, zan ba da 5,000 a cika. Ran nan sai lalura ta faɗo. Laluran nan ko shine na haɗa sallah. Kun san mu 'yan izala muna da matsala. We have problem, muna da matsala. Sai mun gyara wannan matsalan kuwa. Kowa yana iya ba da instruction wajen maganar haɗa sallah. Da malami da wanda ba malami ba. Da babba da yaro. Shi wannan bawan Allah mai ba da wannan contribution, ana siyan ma ɗakin Allah fetur. Yace, liman, yau ko akwai buƙatar a haɗa sallah, liman. Kun ga kamar ya ba da shawara, kamar kuma ya ba da umarni. Liman ya ce, ni ko a fahimta ta da nema addini sharuɗan bai haɗu ba. Yace, a to ai kowa ma da ranan shi. Kowa ma da ranansa. Me yake nufi da wannan kalma a wajen Bahaushe?
Jiki magayi.
Ba alhali shi fetur ɗin nan ba fa liman ake siyan ma ba. Ko dan Allah, ko liman ake siyan ma? Masallaci ake siyan ma. Da kai da shi da ku da kowa amfana yake da wannan na'urar da fetur ke sa ake sarrafa shi, ake amfani da shi. Kun gane magana? To amma saboda ba a yi masa yadda yake so ba, to shi ma ba zai yadda ake so. To wannan waye yayi asara? To kusan abin da nake so in mana tsokaci kenan. Da daɗi ba daɗi, an munana maka, an daɗaɗa maka, kada ta canza maka ƙibla a wajen bautan Allah. Kun san muna cin karo da irin wannan ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ihlasi ne ta karanci. Sannan na biyu, wata dai Ramalan da muke ciki, tsokaci zan mana kawai tashi. In Allah da kila zan yi dogon bayani sai ran da za a rufe karatu zan dawo. Wallahi summa billahi, yanzu daga Dogarawa nake.
Masha Allah.
A can ne la'asar na kuma ce in Allah da sai na zo dan ba mai sa'a yau.
Allah ya
Kuma na tashi nan Tudun Wada zan koma. Tsokaci na biyu wanda ba zan tsaya ba zan wuce ba, don na fahimci kamar ba kwa daɗewa a wurin karatu, don na yi mamakin da na ji dokta ya saurin tsayawa, na ce kaga dai an tafi an banni, ni na so in zo ne in ɗibi karatuttuka, in ji abin da zan ɗauka in ɗauka. Lokaci na biyu shine, ƴan uwa, mu dage mu nemi daren Lailatul Qadr a goman ƙarke. Duk da yake wasu hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi mana ishara. Akwai hadisin da ke sakin magana cewa daren Lailatul Qadr yana nan a daren Saba'a. Wani hadisin kuma ya ce yana nan a dare, ku neme shi a daren Mara. To sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka kwankwaɗi sunna daga bakin Annabi, sun ga Annabi ido da ido, sun yi imani da shi.
Su suka raya daren gaba ɗaya. Ba su ɗauki wannan maran ba, ba su ɗauki 27 ba, a'a, gaba ɗayan goman ƙarshen suka raya. Da me suke rayawa? Da karatun Ƙur'ani, da azkaru, da salatin Annabi, da nafilfili, da wasu zikirora waɗanda suka zo a shari'a. Su yi daren 21, daren 22, daren 23, daren 24, daren 25, daren 26, daren 27, daren 29. Amma ga wanda ƙarfi ya ƙare, musulunci wallahi addini ne da kuka gan shi na rahama, wanda al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah na tausaya musu. Wasu malamai suka ce su sai su ɗauki mara, in sun yi su huta kenan, su yi daren 21, su yi daren 23 su rayar, su daren 25 su rayar da daren 25, su rayar da 27, su rayar da 29. Ga wanda kuma shi gaba ɗaya abin ya ta kwarkwashe, to ya rayar da daren 27 ɗin can da wancan hadisi ya faɗi. To amma mu muna ba da shawara inda hali duk ayi, don ba asara kai ba, riba ka ci.
Gaskiya ne.
Da waɗannan nau'ukan ibada ɗin, in aka yi, aka yi, aka gaji, bacci ya zo, amma wasu sukan yi bukin ɗin bacci, su ɗan yi baccin ɗan ƙailula tsakanin azuhur da la'asar. In hidimansu ya ɗan ba su fursa na neman abincinsu na rana bai ɗan takura su ba, sai su yi bacci don su ɗauki baccin da sa iya ɗaukan daren su raya, saboda ba daren muhimmanci. Dare ne wanda idan ka yi muwafaka da daren nan na Lailatul Qadri, ladan ibadan da zaka samu sai wanda ya shekara 80 a duniya yana bautan Allah, 84 da wasu 'yan ɗoriya, ko watanni ne ko makonni ne, wallahu alam, sai an lissafa. Ko shi mai shekara 80 ɗin da hudun da 'yan kai bai kai ka ba, don cewa ya Lailatul Qadr khairun, wata 1000 ɗin nan ka je ka lissafa shi zai baka wancan shekaru. Ashe da ni da kai, kai da kowa ma a nan, ya kamata goma nan na ƙarshe mu san yadda za mu ɗauke shi da muhimmanci kuma mai masa buki. Don in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu muka yi muwafaka da sa'an wannan sa'a na daren ta riske mu muna bauta mu Allah, to mun haye, mun hau tudun mun tsira. Don da yawa in ba Allah ya kiyaye ba, wasu ba za a yi azumin baɗi da su ba da yawa, domin da waya wasu an ɗauki azumin ma da su, wala ba a kai da su ba. Akwai wanda ta ɗauki azumi, wata baiwan Allah ta ɗau azumi ran 1 ga wata, amma kafin rana Allah ya karɓi ranta, aka yi jana'izar ta da sallar azhar. Ita bata ma sha ruwa ba balle ta azumi ɗaya, amma ta ɗau niyya, ta yi niyyan azumi, ta kuma ɗauka. To kun ga mu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ara mana lokaci muka kawo yanzu, babu abin da ya dace mai ma Allah sai mai ma Allah godiya. Godiya ba da baki kaɗai ba. Allah, ka yi mun abin da nake so, ka tsawaita mana rayuwa, to kai kuma Allah duk abin da ka shar'anta zan yi maka. Sannan sai godiya da baki sai ta zo ta biyo baya. To nau'ukan abin da za mu yi bauta, ku duba da yadda watan Ramadan yake, kowa ya sami natsuwa, kowa ya sami lafiya a jiki, kowa tsoron Allah, da lalatacce da mutumin kirki duk zaka ga da watan azumi ana bin Allah. Wannan ba nasara bace? To sannan na biyu na ƙarshe, ƴan uwa, addu'a. Kada mu sakaci da addu'a. Al'amuranmu kaf in ka zauna ka duba da kyau, babu abin da ya rage ma al'umma su yi illa su koma ga Allah su roki Allah. Duk wani dabara ya ƙare, duk wani haɗe-haɗe da wani jone-jone fa ya kau. To balle watan Ramalana sa'o'i ne na addu'a, musamman lokacin buɗe baki. Ka tauna abin da zaka tauna ko ka sha abin da zaka sha, ka ya kawo addu'o'in da Annabi ya kawo, to akwai buƙatar ka roƙan ma kanka Allah neman biyan buƙata ko neman karewa daga wata fitina ko neman Allah ya maka kariya ko Allah ya zauna da ƙasar lafiya ko fitintunun da suka dami al'umma Allah ya magance mana su.
Duka akwai bukatan wannan. Sannan akwai bukatan ka roki Allah gafaran zunuban da kai, ka roki Allah ya maka muwafaka da dacewa da gidan aljanna. Ɗan uwa, ina ganin ko wannan saƙon na tsaya a nan ya isa. Ko wannan saƙon na isar ya iso ko? Ta isa ko? To Allah kai mana da kyau. Allah ka karɓi ibadan mu. A ƙarke ba zan fasa abin da na saba yi a nan ba. Menene na saba yi?
Addu'a.
Addu'a ga bawan Allah Alhaji Dambo Mai Sa'a. Kun san a izalan ma ni kujeran shi na gada.
Gaskiya.
Bayan tafiyan shi ni aka tattaro aka ce in hau kai, na hau, muke gwagwadawa har yanzu, amma na yi imani da Allah irin aikin da wannan bawan Allah ya ba za mu iya yin shi. Domin sun rungumi izalan nan a lokacin da izala ke da ɗaci, lokacin da kare a garin nan ya fi ɗan izala daraja. Su suka ce sun ji sun gani, kuma da yake sun saba da gwagwarmaya, aka buga aka buga aka yi faɗi tashi, sai a yi tunanin waye Dambo Mai Sa'a. Kowa yana tsoro, kamar sai da na Umar ne a lokacin da ya musulunta. Lokacin ana sahabai na wahala, suna shan tsangwama, amma turan da Umar ya musulunta, al'umman Annabi da sauran sahabbai suka sami ɗaukaka, saboda kowane shakiyin da ke garin Makka ya san waye Sayyidina Umar, ya kuma san kowaye shi, don an ce dama wargi wuri yake samu. To su Alhaji Dambo Mai Sa'a sun daga wannan addini a daidai lokacin da addinin ke buƙata mai tsanani. Yanzu kawai gara basa ake sha, babu inda zaka wuce kana dan izala manzo a zage ka, babu. Sha'awan kama ake ai mu'amala da kai, sha'awa ake ai hulɗa da kai, sha'awa ake ai abuta da kai a yanzu. Amma a zamanin su Dambo Mai Sa'a su ina ya ce ya ji ya gani, har aka bashi jagorancin kuma yayi abin da yake iya yi. To kun ga an share mana hanya, an bar mana ita kalau kalau, mu mun zo ne kawai muna bi yanzu muna cin tibis. To Allah ya gafarta ma wannan bawan Allah, Allah ya haskaka kabarinsa, zuriyarsa kuma Allah ya sa su dora akan abin da ya tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Dokta, na dawo ma da kayanka. Kafin nan Allah ku ya haƙuri, Na yi mantuwa don Allah.
Ya shugaba, ai ka gama, ka gama ya shugaba. Ka gama ya shugaba.
Na yi mantuwa, a dakata dakata, wallahi na yi mantuwa. Malamin nan ajiyan Allah ya mana shi a ƙaura. Ko ɗazu da na ce muku ina dogarawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gidan wani limamin juma'a ne da na ji labarin ya kwana 4 bai zo tafsiri ba, na je gidansa. Shine surukin ku Malam Salisu, limamin yan ayaba. Na ce mashi nan zo, sai da muka yi maganan bawan Allah nan da shi. Dokta ya tsaya tsayin daka yana ba da karatuttuka a wurare mabambanta. Babu abin da za mu ce masa wallahi sai addu'a. Kuma ni a cikin malamai masu karatuttuka, ni nakan ce Allah ya aje mana shine a matsayin zakka. Shi nashi hadafin daban take. Kun gane hadaf? Manufarsa daban take. Shi manufarsa kawai ya tsaya ya karantar da mutane tsantsa addini, ba jone-jone, ba haɗe-haɗe, ba cuɗanya ƙarya da gaskiya, a'a, addinin tsantsa. Ya kamata mu ma mu bashi haɗin kai, mu tsaya mu ga ya kai ga inda yake buƙatar ya kai. Ba nan kaɗai ba, yana limancin juma'a dai a nan, amma ba nan kaɗai yake karatuttuka ba. Wani lokaci na sha yin mashi shigan kutse, in zo wurin karatun da yake karatu, in tsaya in saurara, a yi sallah da ni, in ɓace, ban yadda ya ganni ba. Yanzu ma hali ta sa wallahi in faɗi. Na sha yin masa irin wannan kutsen a wuraren da yake karatuttuka. Mun ga wanda ya ɗauki ina ka fito karantarwa, ina za ka karantarwa irinsa. Don haka yana da kyau mu ma mu ba da haɗin kai kamar yadda muka bayar. Wallahi summa billahi na ji daɗi, na yi sha'awa, na abin ya yi mun fari kwal da na ga masallaci maƙil.
Kun ga ya kamata in ki faɗin wannan? Ya kamata in ki shajja'a ku? Wanda yake da ƙarfi an ce ana ƙara masa ƙarfi ne, wanda ya rauni kuma ana ƙara masa ƙarfi ne don ya samu ya ƙarfi. Allah ka samu dace. Mahaifinsa kuma Alhaji Abdulkadir Sambo, shi ma Allah ya gafarta masa, shi ma an fafata da shi. Shi izalan nashi ta gado ce, mu ne ba gada muka yi ba, mu haye muka yi. Wallahi su da waɗannan ƴaƴan Alhaji Dambo mai sa'a da shi duk gadan izala suka yi. Kun ga ko wanda ya gaji abu shi ya fi cancanta ya ba da abu, ko shi ya fi cancantan ma ya ɗaga abin. Mu taka haye ne. Allah ya gafarta masa. Ba zan manta ba shi ma a lokacin da izala ke ɗaci, ni nake karatu a Rimi, ga ɗaya daga cikin mutanen Rimi can na hango.
Mataimaki.
Lokacin izalan tana da ɗan sauran ɗan ɗaci-ɗacin tabbata warware kamar yanzu ba. Muna wazi akan littafin tauhidi. Aka zugo yan baranda su ya mutsa hazo saboda karatun ba a so ya kai. Ka san hujja ya kare kuma sai ga an kama kame kame.
Sai fada.
Sai fada. Aka fado mana wuri. Aka fasa mu, aka bubuge na bubugewa. Shi mahaifin wannan bawan Allah ma ya riga ya tafi gida. To akwai kanin shi dokta da suka zo masallaci tare da mahaifinsa bai gan shi ba. Sai ya dawo neman ɗansa don ya bar wurin ana ɗan hayaniya. Waɗannan mutane da suke makafi ne aka turo mana, ba makafi na rashin ganin ido ba, don yan shaye-shaye ne a lokacin aka zubo, ba wai mutane ne irin mutanen waɗannan waɗanda suke riƙe da wazi, a'a ba su yan shaye-shaye sun riƙo barandami, sun riƙo fate-fate, sun riƙo wacce tsiya ce, sun zo ana neman ɗan gidan farar ƙasa a sare shi. Ni kuma limamin masallacin ya ja ni mun yi wani wuri. Bayan an tashi sallah, to mahaifinsa ya dawo yana neman yaronsa, sai suka rutsa da shi, da yake yana da gemu, suka ce ai ma wannan shi ma shine. Suka fara hawa sukuwan dawaki a kansa. Ku duba yadda wata mace jaruma, jaruman mace, matan aure jaruma da hijabinta da komi, ta kama ihu tana la ilaha illallah, to wallahi ba za ku kashe shi ba, ku hada ku kashe hannu, sai ta lulluɓe shi da hijabi. Wannan lulluɓe shi da hijabi shi yasa suka daga mashi kafa, suka sassare shi. Amma da yake a lokacin hukumar da ke wannan zamani hukuma ce wadda take yar kama karya, kuma a lokacin a gwabi-gwabi, a lokacin yan ɗariku suna da gata, ba kaman yanzu ba, ba kaman yanzu ba. Yanzu yan izala na da gata. Aka kama mu da shi, aka je aka gabatar da mu a kotu, wai ana cajin mu da mu criminal. Aka gama, muka dawo muka ɗora karatukan mu dai ba mu fasa ba. Bawan Allah nan da jinyan shi yana nan bai fasa zuwa masallaci ba. Ire-iren waɗannan bayan Allah in ana tuna aikinsu a irin wannan wurin, me yake sabbaba ma irin waɗannan bayan Allah a kabari? Haske. Ko ba haka ba ne? To in an tabo irin waɗannan, su fa'ida suke samu a kabari. Kun san me rai shike amfanar da mamaci. Da irin waɗannan maganganun kuma yake zama musu alheri a kabari ba. Don in duk wanda ya yi ma wani irin wannan, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala in ya rasu sai Allah ya kawo wanda zai masa. Da wannan gajeren abin da ke gani ya kamata in tsaya. Allah ya mana gamo da katar.
Amin.
Dokta, na dawo da jawabi wajenka.
To ya shugaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya sa hannu a sa'ayi. Allah ya ƙara muku taufiki da muwafaka. Allah shi ƙara lafiya. Allah ya ƙara ƙarfin imani da rashin tsoro da jajircewa. Shugaba ya gabatar da bayanai wanda wannan mu wannan ya ishe mu karatu. Amma shi a wurin shi ya ce ‘yan kalmomi, eh to ai shi a wurin shi ‘yan kalmomi ne. Mu ko alhamdulillahi ute yaumin ne, ko? Muka samu wannan mun samu karatu. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ci. Shi kuma Allah ya sa mishi wannan Karatu da ya mana a mizani na kyawawan ayyukan sa. Waɗannan bayan Allah da ya magana ya faɗi wasu daga cikin ayyukan alkhairansu, Allah ya tabbatar musu, Allah ya karɓa daga gare su, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu kurakuransu, Allah ya ƙara haskaka kaburburansu, ya sa kaburburansu su dawwama a dausayin gidan aljanna. Kuma Allah ka raya mu akan sunna. Ya Allah, in zaka karɓi rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu akan sunna. Ya Allah, idan zaka tashe mu, ka tashe mu da shugaban sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sa mu a tawagarsa. Sai mu kwana a nan insha Allah. Yau karatun yayi albarka, mun kai har ƙarfe 6. Sai in Allah ya kai mu gobe za mu dora insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.